أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 3 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da zamanin da muke ciki. Muna karatun Alkur'ani mai girma, Suratul Isra. Suratul Isra'i, mun san abin da suran ke karantaswa, kuma mun san abin da suran ya gaya mana na ga tafiyan karɓo sallah na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka rage mana wannan salloli suka dawo kamsu salawati. Annabi Musa ya ce ma Annabi Muhammad, ka koma ka je ka roƙi Allah sallah biyar ɗin na ma al'ummanka ba za su iya ba.
صلى الله عليه وسلم،
Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce ina kai komo tsakanina da Ubangiji, Ubangiji duk roƙon da na mishi ya yadda, ina jin kunya in sake roƙon Ubangiji haka. Amma wanda Allah ya rufe shi da rahaman Allah ko ya nufe ta da rahama, to za ta iya wannan sallah kamsu salawati ɗin. Wanda suka kasance mutanen kirki ma su suna iya yin sallolin nan ma har 50 suke yi. Idan ka haɗa azahar 4, la'asar 4, magariba 3, isha'i 4, asuba 2, ko? To idan ka zo ka kasa, kafin ka yi sallan azuhur akwai raka'a 2, bayan sallan azahar raka'a 2, kafin sallan la'asar raka'a 2, kafin sallan mangariba akwai raka'a 2 ko raka'a 4, bayan sallan mangariba raka'a 2 ko raka'a 4, kafin sallan isha'i akwai raka'a 4 ko raka'a 2, bayan sallan isha'i akwai raka'a 2 ko raka'a 4, akwai shafa'i, akwai wutiri. Kafin sallan asuba akwai rakatan alfajiri. Bayan sallan asuba lokacin walaha akwai raka'a 8 ko raka'a 6 ko raka'a 4 ko raka'a 2. Idan kuka hada ga ƙiyamun laili, tarawi wanda ake yi, in kuka hada sallolin za ku ga sallolin sun kai 50 ga wanda Allah ya nufe shi da yin sallah. Saboda haka waɗansu suna iya ƙoƙari su yi sallolin da yawa a irin wannan lokaci, wasu kuma suna iya daurewa, wasu sai lokacin cikin wato Ramadan suke iya yi, wato lokacin da ake tahajjud. To waɗannan sallolin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karɓo mana guda 5 ɗin kenan. Kuma wannan da shine idan mutum yana raye sallah, ya mutu sallah. Yanzu idan kika mutu ba a miki sallah ba a ƙasan Hausa, za a ga kaman baki da daraja. Kuma duk mutumin da ya mutu ba a mishi sallah ba a ƙasan Hausa, kaman an walakanta gawarsa. To don haka ɗan adam ana iya mishi salatul ghaib, baya nan in ya rasu ba a garin ba, amma idan ka zo ka samu labari ko baka nan, za ka iya zuwa yana cikin kabari ka je ka masa sallah. Kai kana tuka babban mota ko ka tafi wani gari ko matan kin tafi wani gari, sai mijinki aka ce baya nan ya rasu ko kin rasu, in mijinki in ya ga dama in ya zo kabarin zai iya yin sallah salatul ghaib.
Ina fata an gane.